السميع العليم من الشيطان الرجيم، من حمضه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم. هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء؟ سبحانه وتعالى عما يشركون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، إن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
صلى الله عليه وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Juma'a 14 ga watan Ramadan, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana 1446, wanda ya daidai da 14 ga watan March 2025. Rana ce da za mu ci gaba da tafsiri na Alkur'ani mai girma a ƙarƙashin sharhin Radul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Fadilati Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah.
آمين.
Wannan karatu yana zuwa daga Alkoriya Zaure School da ke Kabama Layout, masallacin Mamman Kwami, layin Sardauna. Muna nan a cikin sura ta 30 a jerin giyar surorin Alkur'ani 114, wato Suratun Rum. A darasin da ya gabata mun kwan a ƙarshen aya ta 39, inda Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙarƙare bayanai akan abin da addinin nan na Musulunci ya ƙunsa na kasancewarsa tsayayyen addini wanda ya cika. Kuma aka nuna mana cewa albarka ta fi tarin kuɗi mahimmanci. Waɗanda suke neman dukiya ta hanyar riba ko dukiyarsu ta haɓaka ta hanyar riba, Allah ya ce a gaya musu dukiyar ba za ta haɓaka da wannan sigar ba. Ko da ka ga wani abu mai kaman haka ya faru, to ta lalace mai kamar sake. Amma abin da yake haɓaka dukiya shine abin da mutum ya bayar na zakka ko sadaka ga miskinai, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da a yi irin wannan aiki na alheri. To wannan yana ƙara haɓaka a gurin Allah, kuma Allah ya ce za a lullunka ma masu yin wannan aikin lada da kuma ainihin dukiyarsu. To shine a yau za mu tashi aya ta 40, inda Allah yake cewa Allahu allazi khalaqakum.
Wane ne zai lullunka dukiyar? Wane ne zai sa albarka a dukiyar? Shine Allah ne. Allazi khalaqakum, wanda ya halicce ku, thumma razaqakum, sannan ya azurta ku. Wannan razaqakum hal ne hayatukum, tsawon rayuwarku, fi duniya, a nan duniya. Thumma yumitukum, sannan Allah zai karɓi rayuwarku, bin qita'i ajalikum, idan ajalinku ya ƙare. Thumma yuhyikum, sannan Allah zai sake rayar da ku, bil ba'thi, da tashi don yin hisabi bayan mutuwa. Hal min shuraka'ikum, Allah ya tambaya, kuma amsa shine babu. Shin daga cikin waɗanda kuka yi ma Allah tarayya, gumaka ko shehunnai, mimman asharaktum billahi, waɗanda kuka yi ma Allah tarayya da su, akwai mai yaf'alu min zalikum min shay, wanda yake aikata irin waɗancan ababen, yake halitta, yake azurtawa, yake kashewa, yake kuma iya rayarwa? Akwai wani wanda zai iya yin waɗannan ababen da Allah yake iya yi? Wa idza kana al-jawabu la, duk da yake babu wata amsar da ta wuce babu. Fa'alamu, ku sani, annahu huwa alladhi yastahiqqu minkum al-ibadata, shine ya cancanci da ku bauta masa, la ghayrahu, ba waninsa ba. Subhanahu, tsarki ya tabbata a gare shi, wa ta'ala, kuma ya ɗaukaka ya fifita, amma yushrikuna, daga duk abin da suke ma Allah tarayya da shi. Wato Allah yana cewa shi ba sa'an kowa ba ne daga cikin waɗanda ake masa tarayya da shi. Wannan a zahiri yake, ba buƙatar ƙarin bayani. Amma duk da mutane sun ji irin wannan wa'azin ba su daina ɓarna ba, shine Allah yake bayani akai ce zaharar fasad.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعد الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Allah ya ce zaharar fasadu fil barri wal bahr, wato barna ta riga ta auku a doron ƙasa. Barnar ba kawai barna ta saba ma Allah ba, ita barnar ta saba ma Allah ta jawo kuma destruction, rashin stability a cikin rayuwa, rashin kwanciyar hankali, duk sun bayyana a wannan doron ƙasa. Babu wanda yake hankalinsa a kwance ne, babu inda yake hankali a kwance ne. Amma me ya jawo rashin wannan kwanciyar hankali? Me ya kawo rashin zaman lafiya? Me ya kawo kashe-kashe? Shine anan Allah suke so ya gaya mana abin da ya jawo waɗannan ababe. Ai al-ittirabat, akwai rashin zaman lafiya da rikirkice-rikirkice, wa adamul itmi'inani, da rashin kwanciyar hankali ya bayyana a doron ƙasa. Ai fil barri, barri shine kan tudu, wal bahar, da kuma cikin teku, a teku ma ba a zauna lafiya ba. Ai jami'u biqa'il ardi, dukkan wato gurabe na ƙasa, duk wani wuri a doron ƙasar nan babu inda barna ba ta yi yawa ba. Me ya jawo shi? Bima kasabat aydin nasu, saboda abinda hannun mutane ne suka jawo, minar riba, na cin riba, wa zulmi ba'dihim ba'din, da kuma yadda sashin mu suke zalunta sashi, wa adamu ada'ihim huquqallahi, da rashin sauke haƙoƙin Allah, min amwalihim, daga cikin dukiyar, wa min anfusihim, daga kuma kawukansu su kansu. Famana ahumullahu al-idmi inana, saboda haka sai Allah ya hana ma duniyar kwanciyar hankali, saboda ba a yi abin da ya kamata ba, a shirya samun kwanciyar hankalin ba. Duk waɗannan kashe-kashen da kake ji ko rushe Gaza da aka yi, duk inda ka ji ana faɗa, ana yi ne akan interest ɗin wasu. In ka bibiyi abin za ka tarar da kasuwanci ne a cikin abin. Ko na namu na Najeriya da Boko Haram, kidnapping da ake yi, duk kasuwanci ne. Wasu ne suke so su ɗibi zinare su yi harkar shi ba tare da talakawan yankin sun ƙaru ba. Saboda irin jahilci irin na ɗan adam, maimakon ma a mayar da mutanen leburori su ɗan samu su mai tsokar su kwashe, a'a, sai a zo a kore su ta hanyar karkashe su da yin amfani da wasu tijararru. Shikenan, shine buƙatar su za ta biya. Duk inda ka ji ana yin wannan abubuwan, akwai abin da ake yi a gurin. To In talakawan ƙasa ba su zauna lafiya ba, su masu wadatar da suka yi wannan abin za su zauna lafiya? Ba za su zauna lafiya ba. Sai fitina ta faru. Kai da abokan da kuke haɗuwa ku yi abin, sai kuma wata bala'i ya kunna a tsakaninku, kuma sai ku fara yin kura ta ci kura. Barayi 'yan fashi za su je su yi fashi, amma wajen rabon kuɗi suna iya kashe junansu. To haka nan duk waɗanda aka ƙulla yarjejeniya a cuta, to ba ta dogewa, wata rana sai a tsakaninsu an samu rashin kwanciyar hankali ta faru. Kamar yadda su kansu waɗannan 'yan ta'addan a tsakaninsu suke buɗe ma juna wuta a tsakaninsu. To haka fitina take. Ka samu kaɗan ta hanyar halas, ta hanyar baka sha jinin kowa ba, baka zubar da mutuncin kowa ba, baka ci mutuncin addini ba, kuma baka saba da Allah ba, ya fi ma alheri da mai yawa mara albarka. Wasu kuma laifukan da kake gani wasu na kasancewa da akwai mutanen da ake sa su su yi zina saboda samu kuɗi, su yi luwaɗi saboda samu kuɗi, su yi maɗigo saboda samu kuɗi. Su an ta'allaka samun kuɗinsu da miyagun ayyuka, hanyoyin saɓon Allah. Banda wanda ake sawa su kisa saboda su samu kuɗi. Duk wannan a ƙoƙarin ya za mu rayu ne rayuwar duniya, amma kuma sai duniyar ta zama babu jin daɗi a ciki saboda me? An saba ma Allah. Kuma Allah bai ce sai an bi wannan hanyar za a samu kuɗi ba, don me? Huwar razzaku yarzuqu man yasha'u. To masu yin waɗancan ba su san Allah huwar razzaku ba ne yarzuqu man yasha'u. A'a, su mashi'a ce ta Allah, ba su yarda ta yi aiki a kansu ba. Su za su yi kuɗi ne ko Allah ya yarda ko Allah bai yarda ba, ko Allah ya so ko Allah bai so ba. Dan abin da bokayen suke faɗi kenan, buƙatar ka za ta biya ko Allah bai yarda ba, inda ya yi abin da su suke so. Kai da kake da imani ka san Allah, kai ka san ƙarya ne, ba buƙatar wanda za ta biya Allah bai so ba. Ko tsiyar za ka yi sai Allah ya ga dama ka yi, illa bi iznihi. Mu aqida abin da aka karantar da muke nan, daga zarar ka tafi akan sabanin wannan, to da kai da shedan layin ku ɗaya. Allah kare mana imanin. Allah ya ce bima kasabat adinasu minar riba wa zulmi ba'dihim ba'dan wa adami ada'ihim huquqallahi, da ba sa sauke haƙƙin Allah min amwalihim, daga dukiyarsu ba sa zakka, wa min anfusihim, su ga kawukansu ba sa sauke hal aikin haƙƙin Allah, ba sa sadaka, ba sa jihadi, ba sa kaza. Famana ahumullahu al-itmi'inan, saboda Allah haka sai Allah ya hana su kwanciyar hankali. Liyudhiqahum, don ya ɗanɗana musu, in ka karanta shi da ya'un kenan. Wa quri'a bin nun, an karanta shi da nunun, an gane ko, iltifatan, dan a waiwayar da hankalin mutane, sai ce linuziqahum, in ka karanta shi linuziqahum ba'da allazi zalamu amilu, saboda mu ɗanɗana musu wani ɓangaren abin da suka yi aikata. Lakin rahimahum, sai dai Allah Maɗaukakin sarki musu rahama, don bai ce linuziqahum allazi amilu ba, sai ce linuziqahum ba'da allazi amilu. Mu fahimta, wani ɓangaren ne ma fa ake mana, ba duka ba. Wani ne inda za a yi mana azaba duka abin da muke yi, da babu kowa a wannan duniyar. Law yu'akhidhu Allahu nasa ko bima kasabu ma taraka ala zahariha min dabati, da ko ƙwaro ba za a bari ba a wannan doron ƙasa, kaf za mu ja mu sauran. Kai kanka kai ma kanka hisabi, ba wani ya ma wani hisabi, kai ma kanka hisabi ka gani, za ka yi wata biyu. Kai da laifin da kake, in ka ji laifin ƙwara ɗaya da wani yake, za ka ce kai, in banda Allah mai haƙuri ne, da har da kai da shi da an ta da duniya. Mun taɓa samun wani lokaci wasu yara samari suka haɗu da budurwa, suka yi mata ciki, ta samu ciki, da ta tashi ta haihu, tun da wai ba su da abin da za su kula da ɗan, sai suka zauna suka sa wuƙa suka daddatsa shi suka ba karansu. Na farko zina aka yi, Na biyu kuma an haife shi, maimakon a mayar da shi wani ya tsinta ya riƙe mana, ko a bashi ya mutu da kanshi. Ɗan da kai ka haifa ko ba daidai ba ne, kana kallon shi yayi da kama da kai, ka sa wuƙa ka daddatsa shi tun yana kuka har ya mutu. Kuma kare ba mutum ba, ɗanka da ka haifa ko ba ta hanyar Allah ba ne, ka ba karenka ya cinye kuma ka rinka ganin karen. To amma ka san abin da ya faru ranar da aka yi wannan, ba a kwana lafiya a unguwar ba. Dare na yi aka kwanta barci, tunda babu wanda ya ɗauki mataki akan abin da yaran suka yi, wuta ta tashi a unguwa. Wani ƙur'ani ne a cikin wani ɗaki daga cikin ɗakunan kaɗai bai ƙone ba, sai wani masallaci makwabcin wajen. To irin wannan laifin kuma guda nawa aka yi ba iyaka. Akwai a nan ɗan haurin nan aka ce wasu sun yi rigima akan wani yaro da wata ta haifa musu, wannan yana nawa ne, wannan yana nawa ne, ɗaya ɗauko ka kawai ya raba yaran. A nan tsakanin nan akwai wani jangul, ban san yadda yake ba dai, an ce nan area yake. Ya jefa mai rabi, shi ya ɗauki rabi. Ɗan mutum ko ɗan kare kai ma wannan baka yi tausayi ba. Allah ka samu gyara. Allah ya ce don su ɗanɗani azaba saboda abin da suka aikata. Ai uqubatahu, su ɗanɗani uqubarsa. Walau azaqahum uqubata jami'ihi, da Allah ya ɗanɗana musu uqubar duk aikin da suke aikatawa, la halaku jami'an, da gaba ɗayan sun halaka. Walakin rahimahum, sai dai Allah ya musu rahama, ya musu uquba da wani ɓangare. La'allahum yarji'una, ko za su dawo zuwa ga Allah, a bi taubati ya tubuna, ko za su tuba. Summa bayyana ta'ala rahmatahu bihim, sannan Allah madaukakin sarki ya bayanin rahamarsa ga bayinsa fi adami ihlakihim jami'an, da bai halakar da su duka ba. Wa qad ahlaka qauman bi amsali a jara'ihim, kuma gashi Allah ya taba halakar da wasu mutane da ire-iren irin wannan laifin da suka aikata. Faƙala, sai Allah maɗaukakin sarki ya ce qul siru fil ard.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل كان أكثرهم مشركين.
Allah ya ce qul lahum, ka ce da su siru fil ard, ku yi tafiya a doron ƙasa, fanzuru, ku je ku duba, kaifa kana aqibatul ladhina min qablu, ku ga ya ƙarshen al'amarin waɗanda suka rayu kafin ku yake, ai qablihim min al-umami salifa, na al'ummomin da suka wuce, alladhina abin nan khawwat masakinuhum, wadda gidajensu ma'ana suka rushe, wa manaziluhum, da ainihin wato garuruwansu da gidajensu. In an ambaci aka ce masakinu ba a ce manazil ba, to yana ɗaukar gidaje duka, amma in aka kawo biyun to dole ka bashi ɗaya gari ɗaya kuma matsugunai gidaje. Na fatar an gane. A kana aktsaruhum, Allah ya ce mafiya yawan su mushriki na masu yi ma Allah shirka ne, masu yi ma Allah tarayya ne a cikin ainihin bauta. Fa asabahum min zalika alhalaku, saboda haka sakamakon wannan abin da suka yi sai halaka ta same su. Fa antum lastum aqalla minhum jurman, ku ɗin nan zunubin ku bai yi ƙasa da nasu zunubin ba, kuma naku zunubin babba ne. Walakin Allah rahimakum, Allah ya muku rahama, fa abqakum, ya kasantar da ku cikin rayuwa, wabtalakum bi ba'di ma kasabat aydikum, ya kuma jarabce ku da wata jarabawar sakamakon abin da hannunku na dama ya aikata. Daga cikin jarabawar akwai kidnapping ɗin nan, daga cikin jarabawar nan akwai Boko Haram, akwai cututtuka, akwai ƙarancin ruwan sama ko yawan ruwan sama ya wuce yadda ake buƙata da dai sauransu. Duk wannan sakamakon abin da muke aikata. Yanzu mai wannan yake alamta ma in mun rage laifuffuka, waɗannan bala'o'i za su yi mai su ma za su rabu. Amma an mana fa da sauƙi da ba halakar da mu aka yi ba.
Tarji'u, saboda ku dawo, ilaihi, zuwa ga Allah madaukakin sarki, wa tuqimu wujuhakum, ku tsayar da fuskokinku, lidinihil Qayyim, zuwa ga addinin sannan wanda yake tsayayyen addini, wanda ba zai gushe ba da aikin wani. Faqim wajhaka.
فاقم وجهك للدين القيم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله يومئذ يصدعون.
Wannan karo na biyu kenan da aka umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sura guda da cewa ya fuskantar da fuskarsa zuwa ga wannan addini wanda yake tsayayye. Faqim wajhaka ya Muhammad, ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka fuskantar da fuskarka lidinil Qayyim, zuwa ga wannan addini wanda yake tsayayyen addini, dinul Islam. Karrarahu, anan Allah ya maimaita ta akidan don ƙarfafa na farkon can. Aw liyabni alaihi, ko dan ya gina wata maganar a kansa, qaulahu da yace min qabli ayya atiya yawmun, kafin wata rana ta zo, la maradda lahu min Allah, babu wanda zai mayar da wannan ranar in ba Allah ba. In ba Allah ba, ba wanda zai ce kada duniya ta tashi, kada kiyama ta zo. Ta ma zo fa, dan wasu suna can bakin ƙofa a cikin barzaku suna jiran ayi busa ta biyu ne su. Saboda kiyama mataki-mataki ne, mataki uku ne. Wasu kiyamarsu takan auku ta hanyar halakar da su kamar yadda aka halakar da wasu, a halakar da garin su, kiyamarsu ta tashi. Akwai individual kiyama wadda kuma ta shafi kowane mutum, ran da ajalinsa ya zo kiyamar shi ta zo, zai bar duniya, zai kuma je ya jira ai busa ta biyu. Sauran kuma al'amarin duniya kaf akwai sauran kiyama ɗaya, ita ce in ranar da za a tashi wannan duniyar ya zo, to in aka yi busa kowa zai mutu, ko ya shirya ko bai shirya. Ajalin kowa ya zama rana guda kenan. To in aka yi wannan, to sannan shekara 40 da yin wannan, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce za a yi busa ta biyu kuma a tashi gaban Allah a yi hisabi. Allah ka sa mu je gaban Allah da gaskiya. Saboda haka Allah ya umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsayu da yin addini ga Allah madaukakin sarki kafin ranar kiyama ta zo, domin zuwan ranar kiyama ba shi ba makawa sai ya faru. Wa huwa yawmul qiyama, yawma idhin, a wannan ranar, yasadda'un, fihi idgamu ta'i fil asali fi sad, a asali yatasadda'una, an gane. To amma sai aka karanta shi da yasadda'una, an shigar da ta'un ta yatasadda'una a cikin ainihin sadu. Ay yatafarraquna, za su rarraba, ba'dal hijabi, ba'dal hisabi, bayan hisabi, ilal jannati wan nar, wasu su tafi aljanna, wasu su tafi wuta. Za su ga nan an sa hisab ne, amma a nuska ta nan hijabi aka sa, ba daidai ba ne. Hisab ya kamata ya zama, ba hijab ba. An yi kuskuren sanya jimun a madadin sinun a wurin. Man kafara.
من كفر فعليه كفره ومن عمل صالحا فلأنفسهم يمهدون.
To an ce shimfiɗar tabarma, shimfiɗar fuska ta fi ta tabarma ko? To in kana son ka samu makwanci mai kyau, kai ne za ka yi makanka shimfiɗar tabarma. In baka shimfiɗa ba, ba za ka zauna ba. Ko anan yara in suka zo, ba kai kai shimfiɗa ba, mai ita ya zo sai ce mai wuri ya zo, mai tabarma ya mai ya naɗe. To Allah ka sa kar a naɗa tabarmanmu. Man kafara fa alaihi kufruhu, duk wanda ya kafirce ma Allah, to kafircin a kansa zai kare, don sakamakon shi a kansa zai faru. Ai wa balu kufrihi, annoba ko narkon azabar da yake cikin kafircin a kansa zai kare. Wa huwa naru, ita ce wuta. Wa man amila salihan, wanda ya aiki mai kyau ko, fali anfusihim yamhaduna, Allah ya ce waɗannan kansu suke shimfiɗa ma wannan shimfiɗa. An gane ko? Ya ta'una manazilahum, za su taka masaukinsu, Fil jannati, a cikin ainihin aljanna. Allah ka sa muna daga cikin waɗanda suka yi wannan kyakkyawar shimfiɗa. Liyajziya.
ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات من فضله إنه لا يحب الكافرين.
Ai liyajziya muta'alliqun bi yasadda'un. Wannan yana da alaka da yasadda'un ɗin nan, za a raba mutane biyu, wasu 'yan aljanna, wasu 'yan wuta. Allah ya ce dan ya saka ma allazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi aikin ƙwarai, zai saka musu ne min fadlihi, daga falalarsa, ba min amalihim ba. Wannan ya yi daidai da maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce duk wanda ya shiga aljanna ranar lahira ya shiga ne da rahamar Allah. Allah ya ne ya lulluɓe shi da rahamar shi. Don a yi ma jarabawa a ce sai ka ci duka sannan ka haye, gaskiya wanda za su haye ba su da yawa. To kaga shi fa an gafarta mai mata kaddama min zambihi wa mata akhara, amma ya ce sai in Allah ya rufe shi da ni'imarsa sannan ya shiga. Aka tambaye shi har kai, ya ce har ni. To shi yasa a nan sai Allah ya ce min fadlihi. Niyyar mu dai mai kyau ce, aqidar mu mai kyau ce, duk Allah ya duba, amma aiki ba zai yi asin da asin ba, to sai ya cika mana da falalar shi sai mu shiga aljanna. Amma ba aqida, ba tauhidi, ba a yarda da saƙon Allah ba, ba makawa mutum sai ya shiga wuta, don an yi ma Allah laifin da ba zai yafe ba. Amma an yi abin da za a yi, an mutu da aƙida, an mutu da tauhidi, an yarda da dokar Allah, sai dai akwai kurakurai, to sai Allah ya lulluɓe mutum da rahama sai ya shiga. Allah ka lulluɓe mu da rahamarka. Ai yusibahum, zai ba su lada. Innahu, lalle shi Allah, la yuhibbul kafiri, da baya son waɗanda suka yi masa tawaye. Kafirai ne Allah bai so, baya son kafirai, baya son kafirci. In kai kafirci ba daga kafa, ba makawa ka shiga uku in dai ka mutu da shi. Allah ya kare. Ai la yusibuhum bal yu'aqibuhum, Allah ba zai ba su lada ba, zai musu uquba. Thumma rabata ta'ala rahmaniyatahu, sannan Allah madaukakin sarki ya danganta kasancewar shi mai rahama ga muminai fil akhirati, a lahira, bi rahmaniyatahu, da kasancewar shi ar-rahmanu fid dunya, mai rahama ga kowa da kowa a nan duniya, bi qaulihi, da inda yake wa min ayatihi.
ومن آياته أن يرسل الرياح مبشرات وليذيقكم من رحمته ولتجري الفلك بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Allah mun gode maka. Allah ya ce wa min ayatihi ta'ala, yana daga cikin ayoyin Allah maɗaukakin sarki ar-rahmaniyatu fi dunya, da yake wa mutane rahama a nan duniya, allati tadullu ala rahimiyatihi fil akhirah, wacce take nuni akan cewa shi mai jin kai ne a lahira. An yursila riyaha mubashirati, da Allah yake aiko da iska. Wato inda za ka gane Larabci da sauran yaruka da akwai bambanci. Wato wani abu ɗaya da yake da sifa biyu baya ɗaukar suna ɗaya iri ɗaya direct a Larabci. In ka ce abin nan arriyah, to ba kana nufin iska irin wannan da in ka fita waje zaka ji zafin rana tare da ita, irin waccan ta sakaliya wacce zaka ji ka shaƙa ka ji ta da sanyi ka ji daɗi, wacce ake can bayan isha, su ake ce mariyah. Idan ka ce rih, to abu biyu take ɗauka: iska mai zafi, mai cutarwa, mara amfani, Da kuma tusa da ɗan adam yake, ita ma haka ba ta amfanarwa, cutarwa take. To ita ake ce marihun. Amma riyah to ta ni'ima ce. Sai aka yi musu ƙarin alifi don su bambanta da wancan. Maimakon ta zama rih kawai ya'un, sai aka sa riyah. In ka ji wajen faɗarta da rih za ka ji da ƙarfi a tare da ita. Riyah kuma a cikin faɗarta ba za ka ji da sassauci. Riyah akwai sassauci a cikin faɗarta. To Allah Maɗaukakin sarki shi yake aiko da iska mai daɗi. Mubashiratin, ta zama kuma bushara, duk sanda ka ji ta alamun wani alheri na tafi ne. Bi ma'ana litubashshirakum bil matar, dan taimako bushara da cewa ruwan sama yana nan zuwa. Ko yau mun ji irin wannan alamun bushara, da garin nan yayi zafi yayi zafi, sai aka turo iska sai ta sanya gari. Kai da kanka ka ji alamun nan da lokaci kaɗan ana iya samun ruwan sama. An gane, liyuziqakum biha, da wannan ruwan saman ko da iskar ya ɗanɗana muku min rahmatihi, rahamarsa, almatar wal khasaba, kuma yanayin ku ya koma cikin dausayi, ku samu walwala na yanayin damuna. Wali tajriyal fulka biha, kuma saboda jirgin ruwa ya rinka tafiya da wannan iskan, don iska tana taimakawa jirgin ruwa yana tafiya akan teku. Duk wannan amfanin iskar Allah yake gaya mana bi amrihi, amma ko iskar ta zo jirgin ruwan ba zai tafi ba sai da umarnin Allah, ai bi iradatihi, da nufarsa. Wali tabtagu ai tatlubu min fadlihi, ku hau jirgin ruwan ku je ku nemo falalarsa, ruwan saman ya sauka kuma ku samu falalarsa. Domin in mun yi noma za mu samu amfani, wannan amfanin falala ce daga cikin falalar Allah madaukakin sarki. To me yasa Allah ya yi mana wannan? Ai arrizqa, mu samu abinci, bi tijarati, ta hanyar kasuwanci, fil anhari, akan koguna, wal bihari, da kuma ainihin tekuna. Wala allakum tashkuruna, watakila ko kwa gode ma Allah. Allah mun gode. Ai hazihi ni'am, ku gode ma Allah bisa wa'annan ni'imomin. Wa tuqimuna wujuhakum, ku tsayar da fuskokinku, liddini, ga addini, alqayyim, wanda yake ainihin tsayayye. Kenan Allah ya ne mana duk ni'imar da yake mana ne don mu gode, kuma daga cikin godiyar akwai bautar shi don mu yi addini yadda Allah yake so. Allah ka ba mu iko. A summa bayyana ta'ala anna tafarruqan nasi ba'dal inzari. Allah ya yi bayani a nan gaba za mu ji ya yi bayanin akan cewa mutane da suke rarrabuwa bayan an musu wa'azi. Fa'amana ba'adun, wasu suka imani, wa kafara ba'adun, wasu kuma suka ka akharuna, wasu mutane suka kafirce. Laisa muqtasiran li hadhihi al-umma, ba ga wannan al'umma kadai ya takaita ba, ana samu a kowace al'umma kafin mu. Bal huwa min tabi'atin nas, yana daga cikin ɗabi'ar mutane. Faqala, yanzu ba kuna gani mun zo nan mun ji maganganun nan da muka ji na Qur'ani, mun tashi kamar duka mun yadda ba ku? To akwai wanda ba su yadda ba, kuma kullum da su muke yin karatu. Kar ka zarge su, haka ɗabi'ar mutane take. Wani ma zai zo ya karanni ya ji me aka ce yau, yau malamin nan wata taɓargaza ya yi. Wani kuma ya zo ne don ya ji daidai. To wanda ya zo don ya ji taɓargaza ita fa zai ji, wanda ya zo don ya ji daidai daidan zai ji fa. Kuma duk kunne kowa da kunne irin naka, amma abin da ya zo ji shine abin da kwakwalwar shi ta gasgata. Dan Hausa suna cewa, Larabawa suna cewa, iza sa'a fi'lul mar'i sa'at zununu. Idan aikin mutum ya lalace to zatansa ma sai ya lalace. Wa saddaqa ma ya ataduhu min tawahhumi. Ba abin da yake gasgatawa sai al'adar shi, manufar shi da take nan ta sharrin. To in ya zo ko me kake faɗi sai ya ɗauke shi da wannan abin. Wannan kuma manufarsa kyakkyawa ce. Kana iya zagin shi ma ya mayar ma da sallama, ya ce wa alaikum salam, saboda shi abin da yake sa rai sallama kai mai, don baya tunanin mugu shi a cikin tunaninsa. Shi yasa kake gani da yawa mutanen kirki ake cutar su, saboda su kowa ɗaukar suke mutumin kirki kamar su ne. Sai kai ta cewa ai macuta ne a tare da shi, ya ƙi ganewa. Ba zai gane ba saboda shi baya ɗaukar. Ka zo da gemu ka yi cuta, shi yana ganin duk mai gemu irin shi mutumin kirki ne.
Duk wanda ya sa kayan mutunci mutumin kirki ne. Duk wanda aka kira shi Muhammadu mutumin kirki ne, haka yake ɗauka. To wanda kuma zuciyar shi ta lalace mugu ne, kuma duk shigar da kai a duniya, duk kamar da kake da ita, wallahi mutumin banza yake ganin ka, mu ba zai taɓa yadda da kai ba, saboda shi ma ba abin yadda ba. Saboda kar mu ɗauka iya masallacin nan ko iya garin nan ko iya zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a kowane zamani mutane haka suka kasu kashi biyu dangane da sauraron wa'azi. Allah ka sa muna da ɓangaren wanda za su yi aiki da shi. Na? Kasama ya raba, kasawa. Kasbu, khasbu, shi kuma khasbu dausayi. Ƙasar za ta zama dausayi, ta zama an yi ruwa wajen ya zama wajen noma, shine alkhasbu. Shi kanshi saukar ruwan sama shi ma ana ce mai khasbu. An gane. Sai Allah ya ce wala qadi.
ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين.
Allah ya ce wa laqad arsalna min qablika, kafin zuwanka ya kai Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, mun aiko da rusulan manzanni ila qaumihim zuwa ga mutanensu. Faja'uhum bil bayyinati, suka zo musu da hujjoji, ay bil hijajil wadihat, da hujjoji qarara, ala sidqihim, wanda suke nuna cewa su manzannin abin da suka zo da shi gaskiya ne. Fi risalatihim, cikin fi risalatihim, cikin manzancin da aka aiko su da shi, ilaihim zuwa ga waɗannan mutane, fa kazzabuhum, sai suka karyata su. Duk bayani an yi amma suka ce ƙarya ne. Allah ya ce fantaqamna min alladhina ajramu, waɗanda suka yi laifi suka ƙi bin manzanni, Allah ya ce muka kama su da azaba, ai a halakna alladhina kazzabuhu, muka halakar da waɗanda suka ƙaryata manzannin. To annan sai Allah ya ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, mu haƙƙi ne a kanmu, responsibility ne a kanmu, nasrul mu'minina, mu'mine sai mun taimake su. Ko ya kake ganin mu'mine suna shan wahala, ko Allah ya ce zai taimake su, a yi haƙuri lokaci ne. Kuma Allah ya ɗauke shi duty ne a kansa sai ya taimaki mu'mine, duk yadda kake ganin ƙarfin kafirai. Shi yasa kake ganin kafiran duniya sun gano duk inda suka je faɗa a baya da muminai ba su gama lafiya ba su sha ba, to in sai suka daina faɗa da muminai sai dai su haɗa muminai faɗa. Suka daina zuwa don su yi mana mulkin mallaka, sai dai su sa wasu daga cikinmu su mallakan mana, su mallakan musu mu. Suka daina yin plantation, suka daina yin factories wanda za a ɗauki bayan mu je mai aiki, sai a zo mu a samu aikin anan, sai a tatsi arzikin sai a kai musu. A yi ba daidai. Saboda sun san aka yi gaba da gaba to Allah zai taimaki muminai. Amma Allah bai yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alkawarin cewa fitina tsakaninmu zai gusar da ita ba. Sun karanta wannan duk abin da muke karanta. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya roƙa cewa kada ya sa fitina da tashin hankalin mumine ya zama a tsakanin musulmai. Allah ya ce ban amsa ma wannan ba, ya ce fitinar su a tsakanin su za ta kare. Yana sallah kana sallah kuna kashe juna. Duk da a cikin sallah akwai sallar da sallah ce, akwai sallah ba sallah ba ce, amma kuna kallon gabas ku duka, kuna ikirari. To wannan ta fi zama ma musulmai bala'i da fitina. Amma da suka je Iraki da kansu sun kwashe lafiya. Kashe Saddam Hussein ba nasara ba ce. Me yasa ba su zo Libya ba? Ba su zo Libya ba, sai suka ta sa wasu daga Libya suka faɗa da Gaddafi.
Me yasa ba su je Syria ba? Sai ba su je Syria ba, suka sa wasu su yi fada da Assad. Ba su zo Sudan ba, sai suka sa wasu su yi fada da Albashir. Ba su je Yaman ba, sai suka sa wasu daga Yaman su yi fada, saboda sun san in sun zo, ko da suka je Afghanistan da kansu suka kwaso kayansu suka bar Taliban da kansu. Domin su suna yin yaƙi ne don duniya, su ko musulmi suna yin yaƙi ne don lahira su ta tabbata. Saboda haka ko an kashe su ba zai sa su daina. To shi yasa na Gaza ma sai musulmi sun yi a hankali. Na Gaza ma sai musulmi sun yi a hankali. Yanzu ana bin matakan da ana so Israel ta zame, don yanzu ita za a ci gaba da za a kawo ta. Ta zame, faɗan ya koma tsakanin wasu musulmin da wasu musulmin, sunna da shi'a. To musulmi mai hankali. Da suka kasa faɗa da Nijar, ba so suke su haɗa Najeriya da Nijar faɗa ba ko? Saboda Nijar ta kore su, suka ce to in kun san wata ba ku san wata, bari mu haɗa ku faɗa da 'yan uwan. Sai Allah ya taimake mu, dan ba yin kanmu ba ne, dan dai da an ban mu gwamnati abin sai an yi faɗa. To amma sai Allah ya tashi malamai ya ce ku je, dama aikin naku ne, ku je ku isar, ku je ku ce ba za a yi ba. Kuma Allah ya sa hannu ya taimaki muminai, bai bari an kashe muminai ba. Da duk sanda lamarinmu ya kai wani mataki za mu sa addini a ciki, za a samu solution. Kuma mu yi don Allah. Kuma wannan ya karantar da mu, malaman nan ɗariƙa kuke ko izala kuke kowa kuke, da za ku ji tsoron Allah ku haɗa kanku akan gaskiya, kuna da ƙarfi kenan. Dan yanzu kun yi tasirin da shugabannin gwamnati ba za su iya yi ba. Tun da general general sun je an koro su, ko ba yi ba? Je an koro su. Amma malaman sai mun yi nazari da Allah mu dawo mu haɗu akan gaskiya, mu aje kowane shirme, mu riƙe Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma talakawa da ake so yanzu a yi amfani da mu a zubar da mutuncin malamai, don kar malaman su ci gaba da yin wannan tasirin, mu farga mu dawo cikin hayyacinmu. Don malami ya yi gida da mota, ya hau babban mota mai tsada, ba haram ba ne, ya halasta. Ko ya mallaka da kuɗin shi ko a bashi. Ai yayi da zabin ya cancanta, don wannan dama falala ta duniya ta mumine ce, ba ta yin iska ba ce. Allah ne faɗa a cikin Alƙur'ani, man harrama zinatan lahi allati akhrajaha li ibadihi alladhina amanu. Haka Allah ya ce, ta mumine ce. Saboda haka malamai, wani ya ce a ana ba malamai kuɗi sun zama yan iska, ƙarya kake, suna nan malamai ne, mutanen kirki ne. Yan iska nawa aka ba kuɗi su ma? Me yasa aka ba wa can kuɗi? Sai malamai ne in an ba su nasu ya zama. Har yanzu akwai malamin da yake da mota irin ta Rarara, yake da kuɗi irin na Rarara. Kuma malaman nan da kake gani fa 'yan kasuwa ne, ba irin malaman da ne masu gafaka kawai su zauna a lungu ba. Duk suna yin kasuwanci, suna yin noma, suna yin kiwo. Saboda ka gansu da wani abu karkace wai a'a an ba su ne, ana ba su ba ba a ba su ba, kuma sun cancanta a ba su. Ya kamata mu dawo cikin hayyacin mu, su ma manyan mutane ne a wannan duniyar da muke zama, kuma su ne ƙololuwa a zama manyan mutane. Saboda haka dan kaga wani abu da manyan mutane a hannun malamanmu, kuma muna maganan malamai ne ba iri na ba, malaman da mu ma muna ɗaukar su ƙololuwa ne mu ma a cikin mu na ƙasa ne, to mu ɗauke su daidai da shugaban ƙasa ko fiye da shi. Saboda an sama mutumin arewa wani irin tunani, wai duk wani mutumin da yake da alaƙa da addini sai ya ƙasƙanta wai sannan addini shi ya cika. Wa gama su Abdurrahman bin Auf, su Abubakar ba malamai ba ne, ba sahabban manzo Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam, ba masu kuɗi ba ne. Su waye suka huce wa musulunci takaici? Su duk hidimar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi daga aljihun wayannan masu kuɗin suka rinka fitowa ana yi. Addinin musulunci yana ɗaukaka ne tsakanin karantarwa da sadaukarwa.
Dole a tafiyar musulunci sai kuɗi sun shigo. Mun ɗauka wai tafiyar musulunci tsiya da talauci ne ke gudanar da ita, ba zai tafi daidai ba. Da muka zo za mu sa sola, inda an zauna ba kuɗi, ba mu da wanda za ba da kuɗi, za a sa? Ba za a sa ba. Abin da ya sa daɗin kake ganin ana zama a ƙasƙancin shine duka da malaman da sauran mabiya kansu bai waye ba. Wani yana da kuɗin bai ma san haƙƙin Allah a ciki ba, bai san bambancin tsakanin malami da boka ba, bai san yadda zai sa dukiyar shi yadda za ta amfana. Maganar wakafin nan da yawa mutane ban sani ba a da. Yanzu mutane ko sun waye, za ka ga mutum mai dukiya ya kwashi rabin dukiyarsa ya gina masallaci, ya gina makaranta, ya ɗauko malami ya zaunar da shi, ya kuma tanaji duk abin da wannan da'awar za ta ci gaba. Shikenan, tun da malamin ya saba da tsiya, sai ce ba zai karɓa ba, ba zai ci ba, ba zai zauna a gida mai kyau ba, a mai yan bukka a gefen makarantar. Ba zai yiwu ba. Da ba su samu damar a yi ba ne. Duk da daɗin ma an samu kuskure ɗaya lokacin Sardauna ya sa an nan duka malamai da sunan za a yi musu albashi. Wasu daga ciki suka yi fur suka ce ai su sam za a mayar da su Yahudawa ne. Abin da ba a yi ba kenan, da an yi da har yanzu za ga suna cikin payroll na gwamnati. Suka ja mutane salalan tsiya. Da yayi ya zama doka irin Sardaunan suka zartar da abu, wani ko ya zo daga babu sai ya tada shi. To kaga malami zai zo cikin yanci, yana zauren shi, yana majalisin shi, yana karantarwa, baya da ni'yasu. A wani zai ce to ayin aka ba malamai albashi za a juya su, ƙarya ne. Juyayye a juye yake, wanda yake tsayayye ne tsaye a tsaye yake. Ko a jami'o'inmu akwai mutanen da suna yin abin da gwamnati ba ta so saboda right ɗinsu. In ka matsa mai sai ce zai bar aikin, amma ka san mahimmancin aikin shi, ba za ka so ya bari. So nawa ma'aikatan suka yi yajin aiki? Ai kaga ba haka gwamnati take so. Kana da right, sai dai in kai ma kana son a tafi da kai ne a yi ma abin da ya wuce aikinka, a shiga da kai wata ƙungiya da za a rinƙa yi ma wasu abubuwa, to nan ne fa ake samun matsala. Saboda haka mu cire wannan tunaninmu, malamanmu har yanzu mutanen ƙwarai ne. Ko da suka saba Kaduna da Sokoto da Izala da Ɗariƙa, kai in an zo wani lebel ɗin malamanmu ne. Ba mu da wani galihu, su ake gani muke samun wani sassaucin. In muka rusa matsayin da suke a cikinsu, wallahi ba za mu samu wani sassaucin ba. Mu tuna da maganar da Shata yake yi, ban sani ba ko zan tuna ta daidai. Ya ce mu jama'ar Arewa ana so a taɓa mu, amma me ana jin tsoron manyan mutane. Me yake nufi? Eh? Waɗannan ne da muke cewa ɓarayi, su baban gidan nan, su waye da muke gani jigajigai, akwai abin da za a yi a yankin kun aka ga suna nan ba za a yi ba. Duk tsiyar da kake gani suna da ita, kuma akwai alheri zama tare da su, kasancewa ana nan da su. Kuma ina gaya ma matsayin da malamai suke a kai ya taɓa matsayin shugabanni 'yan siyasa. Duk wanda ya saurari maganganun Sule Lamido da ya je ta'aziyya wajen Malam Yusuf Sambo Rigacikun, ya nuna cewa an taɓa su, su da kansu sun ji malamai sun motsa su. Don yana magana cewa malamai sun ƙwace matsayinsu na 'yan siyasa, yanzu mutane ba sa sauraron su, su suke saurara, sai inda suka ce a fuskanta ake fuskanta. Tsagera irin wannan a siyasa ya fito ya confessing irin wannan confess din, kai ka san ko malanta ta yi tasiri a Najeriya. Da malamai kaɗan ne suke kan wannan matsayin, irin su Malam Abubakar Mahmud Gumi, shi kaɗai ne. Zai an yi abu zai fito ya magana kuma ta yi tasiri. Sai yanzu aka ce muna da su ɗaruruwa, Ga sunan suna tasiri, su faɗi magana don an kama su an sake, an kama su an yi kaza, an kashe wasu, abin bai sa an daina ba. To yanzu abin da ya rage shine mu a zubar da mutuncinsu a idanmu. To mutuncinku yana nan malamai. Ai duka muna da mutunci. Ai ka san shi ɗan adam ana karkatar da shi ne. To wayanda suka karkatar ma muna cewa su dawo kafafuwarsu. Mu yi ta addu'a da mu da malaman Allah ya saita tunaninmu akan daidai. Amma suna nan da ƙimarsu a gurinmu don su ne kariyarmu, su ne harshenmu. Ba za mu iya isar da wani saƙon ba sai ta wajensu, kuma dukansu. Shi yasa muna jinjina ma Jami'ar Ahmadu Bello da ta ɗauki abin da mukami na honorary degree ta baiwa Sheikh Sharu Sale. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Domin wannan mutumin da ire-irensa sun kai tsora Malam Dahiru Bauchi. Kafin ya mutu wata jami'ar ta yi ƙoƙari ta yi. Don mu mutanen arewa ko me muka zama ba mu da abin da ya kai addinin. Mutane su suke karrama kansu da kansu ko su wulaƙanta kansu da kansu. Idan muka nuna ma duniya addininmu yana da mahimmanci, malamanmu suna da kima, to haka duniya za ta kalle mu, mu ma muna da kima. Saboda haka abin da aka yi an kyauta, Allah ya saka da alheri, kuma a ci gaba da yi. Saboda haka yana daga cikin ayoyin Allah Maɗaukakin sarki da yake ya aiko ainihin manzanni su jawo su kira mutane zuwa ga bin Allah, amma mutane suka kasu kashi biyu, waɗansu suka yi tawaye suka yarda da hujjoji, waɗansu kuma suka bi umarnin Allah Maɗaukakin sarki. Waɗanda suka yi tawaye Allah ya kama su ya musu azaba, waɗanda kuma suka bi Allah, Allah ya taimake su. A nan sai bai ce na taimaki mu'minai ba, sai Allah ya ce wajibi ne ni a kaina in taimaki mu'minai. Kenan abin ba zai tsaya a kan waɗanda suka gabata ba, har ma nan gaba mu'minai Allah zai ci gaba da taimakon su. Allah ka taimake mu. Zai taimake su alal kafirina akan kafirai, bi ihlakihim ya halakar da kafirai, wa in ja'il mu'minina ya tsallakar da mu'minai. Thumma rabata ta'ala hadha at-tafriqa bainan nas, sannan Allah madaukakin sarki ya danganta wannan rabo da take tsakanin mutane bil imani wal kufur. Za su rabu ne, akwai masu imani akwai masu kafirci. An gane ko? Bi gairihi min a'malihi ta'ala li yubayyana annahu huwa alladhi yajri al-umura kama yasha'u. Wannan mai imanin da wancan kafirin duk ba da san kansu ne a babin kaddara suka zama haka ba. Don kan mai imani ya alfahari, Allah ne hukunta da ganin damarsa ka zama mai imani. Wanda kuma Allah ya jarabce shi ya zama bai imani ba, shi kuma a babin adalci irin na Allah Maɗaukakin sarki mai da shi haka. Don dama ya alkawarin ba dukanmu ne za mu je aljanna ba, kuma ya yi wuta ya ce sai ya cika ta. Saboda haka dole kowanne sai an saman mai fasinja. Allah ya samu fasinja aljanna ne. Allahu Lokaci ya yi.
Ya ci lokaci.
To a yi ta haƙuri dai, karatun yana tafiyar hawainiya ko baya gudu, amma dai a yi a fahimta saƙon mu alaƙanta shi da kanmu. Kar mu irin karatun nan a rinka mutanen Makka kafiran Maka. A'a, Ƙur'ani na kowane zamani ne, kuma yana tafiya da kowane zamani da abin da yake faruwa a cikin kowane zamani. Allah ya taimake mu. Muna roƙon Allah ya gafarta mana zunubanmu, ya tara mu a gidansa raham na rahama kamar yadda muke taruwa a nan don addininsa. Muna roƙonka ya Allah da girman zatinka da cikan mulkinka, Allah ka yafe mana kurakuranmu, ka gafarta ma iyayenmu. Ya Allah ka gafarta ma iyayenmu. Ya Allah ka sanya albarka a cikin harkokin nemanmu. Ya Allah ka sanya albarka a cikin harkokin nemanmu. Ya Allah ka sanya albarka a tare da mu da iyalanmu. Ya Allah Maɗaukakin sarki ka kawo mana zaman lafiya a ƙasashenmu. Ya Allah ka zaunar da mu lafiya. Waɗanda suke kulle-kulle na makirci da sharri a kanmu, Allah kai maganinsu.
Amin.
Ya Allah, muna roƙonka shugabanninmu ka saita su zuwa ga saiti na addini da tausayawa. Ya Allah, muna roƙonka wannan wata mai albarka da kake da dare mai albarka, daren ƙaddara, Allah maɗaukakin sarki ka sa mu a cikin budget ɗinka na alherai masu yawa a wannan shekarar. Muna roƙonka da girman zatinka, mazanmu da matanmu, Allah kai mana albarka baki ɗayanmu. Hidindimu da ake ɗauka na gudanar da wannan waje da karatu da masallaci duka, Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Ya Allah, ka biya waɗanda suka yi waɗannan ayyukan, waɗanda suke da niyya ba su yi ba, ba su samu damar yi ba, Allah ka saka musu da niyyarsu da irin abin da ka saka mu waɗanda su kuma suka sami ikon yi. Muna roƙonka ya Allah, Allah ka biya mana bukatunmu da burukanmu. Ya Allah, kada ka jarabce mu da abin da ba za mu iya ba. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. فسبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
الحمد.